Wannan coins wanda gaskiya sun ma wannan coins ɗin tsare-tsare kala-kala kuma masu kyau, kamar kalan staking da kuma mining, wanda gaskiya wannan coins wanda yana da matukar kyau, kamata mutane a dan samu a invest a kan wannan coins, ko da a ce kuɗi ba biyawa ne. Idan muka duba, wannan shine coins mai suna eCash. Sunan wannan coins kenan eCash. Wannan shine price na wannan coins a yanzu, wanda duk guda ɗaya yana kimanin 0.0002084, shine price ɗin wannan coins. Idan muka duba price ɗin shi a Nigerian naira, duk guda ɗaya yana kimanin 0.086, shine price ɗin wannan coins. Wanda idan muka duba, za ku ga yanzu wannan coins kowa naira wannan coins bai kai ba. Kuma gaskiya wannan coins ne wanda ya shiga cikin manyan manyan exchange na cryptocurrency kalar su Binance, su Coinbase haka, da kuma wasu manyan manyan exchange na crypto. Wanda idan muka duba daga nan, wannan su ne mutane da suke watching wannan coins a CoinMarketCap, wanda ya kai kimanin 114,000 mutane da suke watching wannan coins kenan a CoinMarketCap. Idan muka duba daga nan ƙasa, wannan shine market cap na wannan coins, wanda yana market cap wanda ya kai kimanin 4 billion US dollars, shine market cap na wannan coins. Idan muka duba, wannan shine trading value na wannan coins a yau, wanda ya kai kimanin 143,000, shine trading value na wannan coins. Wannan shine circulating supply da kuma total supply na wannan coins. Idan muka duba daga nan, za ku ga akwai 90% a cikin 100% na wannan coins wanda yake circulating. Kamar yadda kuke gani, za ga shi kanan, wannan shine max supply na wannan coins, wanda akwai max supply wanda ya kai kimanin 21 billion. 21 billion shine max supply. Idan muka duba wanda kuma yake circulating a yanzu, circulating supply akwai 90%, wanda shine yake kimanin 18 billion na wannan coins, shine wanda yake circulating. So gaskiya wannan coins ne wanda gaskiya wannan coins zai iya ba mutane profit, ko da ce kuɗi ba biyu, ko da ce dala 10 ne ko dala 5. So ya kamata ka je ka samu, ka je ka invest akan wannan coins, don gaskiya zai iya ba da riba. Idan muka duba, wannan shine a inda aka listing wannan coins, kamar kalan su Binance, Coinbase, Huobi Global, Gate.io. Wannan su ne manyan exchange na cryptocurrency wanda aka yi listing wannan coins. Wanda idan muka duba, za ku ga yawanci kowanne yana high ne, yana high ne. Za ku ga shi nan yayi green, wani kenan ana trading wannan coins sosai a ciki. Idan muka duba, za ku ga shi nan yana cikin LBank. A sunan wa'annan su ne manyan exchange, Tokocrypto ne da dai sauransu, wanda ana trading wannan coins. Kuma gaskiya wannan coins wanda gaskiya zai iya bada profit, wannan coins gaskiya zai iya bada profit, kuma gaskiya akwai tsare-tsare kala-kala wanda suka ma wannan coins. Wanda idan muka duba kuma da kanan, kamar da kuke gani, za ga wannan shine yanayin charting na wannan coins, kalan yanayin chart na wannan coins. Idan muka duba shi, ga kalan tashin da wannan coins ne a wata ɗaya da ya wuce. Za ga shi farashin coins ne an tashi, wanda sai da ya kawo nan, sai kuma yanzu gashi ya an tashi. Idan muka duba, wannan shine farashin wannan coins a kwana ɗaya kenan, kun gane ba? So idan muka duba mutane za su yi wannan coins a yanzu, idan muka duba daga nan, za ku ga yanzu idan ka sa kuɗin da ya kai 10 dala ma, ka sa kuɗin da ya kai 10 dala, za ka iya samun wannan coins wanda ya kai kimanin 470,000 da wani abu, shine wannan coins za ka samu. Sai kuma ka sa 100 dala, za ka samu wannan coins da yawa, za ka samu wajen miliyan 4. Ko 50 dala ka sa, za ka samu wannan coins wajen miliyan 2 da wani abu. So gaskiya wannan coins ne wanda gaskiya kamata mu dan je mu sayi wannan coins, ko da ce ma 10 dala ne, za ka iya samun wannan coins. Ka imagine a ce idan ka sayi wannan coins haka, ko da ce wasu 'yan watanni ne ka ba wannan coins, tunda gaskiya coins ne, wannan coins ne wanda ya kamata a siye shi kuma a yi holding wannan coins, don wannan coins zai iya bada profit, wannan coins zai iya bada riba sosai. So shawara shine duk wani wanda ya san ya siya, so gaskiya ya kamata ku yi haƙuri ne ku yi holding wannan coins, don wannan coins wanda gaskiya zai bada riba. Idan muka duba a yanzu ana trading wannan coins a cikin Binance. Ka sha gani, akwai wannan coins a cikin Binance. So kai ma idan zaka siya, ka je ka siya wannan coins a cikin Binance, ka je kai trading wannan coins da USDT ko kuma BUSD a cikin Binance. Idan muka duba, idan ka shiga cikin Binance, bayan ka trade, abin da zaka rubuta kenan XEC/USD, shine wannan coins mai suna eCash. Kana rubuta zai buɗe maka trade. Idan muka duba yanzu ga gashi ana ta yin trading wannan coins, wanda kuma coins yana blockchain ne na Bitcoin. Coins shi coins gaskiya blockchain ɗin shi daban ne, ba kalan sauran cryptocurrency ne wanda mutane suka saba gani. Za ga an yi coins akan blockchain na Ethereum ko kuma blockchain na Binance ko kuma Polygon ko kuma 1inch. So gaskiya shi wannan an yi shi ne akan blockchain gaskiya daban ne. So gaskiya wannan coins gaskiya sun ma coins ɗin tsare-tsare kala-kala, wanda gaskiya wannan coins zai iya bada riba. Sannan kuma idan kana amfani da Coinbase wallet, za ka iya zuwa ka je kai trading wannan coins a cikin Coinbase. Kamar da kuke gani, gashi nan za ku gani, gashi coins yana cikin Coinbase, ga price ɗin coins na yanzu. Za ku coins har yanzu coins ɗin ko naira 1 bai kai ba. So har yanzu mutane suna dama za su invest a wannan coins, ko da ce guda 200,000 ne, ka je ka samu ka mallaka wannan coins. Idan ka je ka sa ko da dala 10 ne, za ka samu wannan coins wajen guda 400,000 da wani abu. So sai ka samu ka holding wannan coins, ka ba ma wannan coins wasu 'yan watanni. So insha Allah wannan coins wani zai bada profit, za a samu riba, za a samu riba sosai da wannan coins. Don wannan coins gaskiya all time high ɗin shi ma ya fa so da yake price ɗin shi ya ɗan sauko ne. Kuma kun ga coins da aka yi listing a kalan Binance, Coinbase da me da me da kalan manyan exchange na crypto. So ku da kanku sani gaskiya ba wai ƙaramin coins ba ne, tunda Yanzu a cikin manyan exchange na crypto, daga Binance ne sai Coinbase. Kuma kusan gaskiya duk wani coins da ko ga an yi lista a cikin nan, so gaskiya ba ƙaramin coins ba ne. So gaskiya wannan coins gaskiya idan dai mutane suka siya, to gaskiya ayi haƙuri ne a holding wannan coins zuwa da yan wasu watanni. Gaskiya wannan coins za a iya samun riba, za a iya samun alheri sosai da wannan coins. So wannan shine coins mai suna eCash, wanda za ka iya siyan wannan coins a cikin Binance, ko kuma ka je ka siya wannan coins a cikin LBank ko kuma Coinbase. Wannan su ne manya-manyan wallet na crypto wanda za ka iya zuwa ka je ka trading wannan coins. Wannan coins wanda kuma idan ka samu ka siya, ko da ce $10 ne, ko da ce kuɗi ba yawa, so ka je ka samu da ka investing. Ko ya ka sai wannan coins, ko ka haƙuri ne ka holding wannan coins, ka ba mu wannan coins wasu yan watanni. So in Allah ya yarda za ka samu alheri, za ka samu profit in Allah ya yarda sosai akan wannan coins. So kuma ta ku danna alamar like a wannan bidiyon.